Ƙaddamar da rabon takin zamanin kyauta da yawan sai kai buhu 81,000 samfurin kamfa da yuriya wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke yi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya na farfaɗowa da inganta ɓangaren aikin gona a wannan jiha. Jimillar manoma 40,500 dai ne aka shata za su amfana da buhu biyu kowannensu daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan. Gwamna Dauda Lawal ya ce karamcin ɗorawa ne daga rabon matallafan noma na rani da ya gudanar a jihar nan a watannin da suka gabata.
Ikon Allah, za mu ci gaba da taimaka ma talakawa da manoma don mu tabbatar da cewa an samu sauƙin rayuwa. Fatanmu shine ya zamanto cewa yau kowa zai iya ciyar da kanshi.
Kwamishinan ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa na jihar Zamfara, Alhaji Ya'u Haruna Gamji, wanda shine shugaban kwamitin rabon takin, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa kulawar da yake baiwa ma'aikatar tare da ba da tabbacin yin adalci wajen rabon takin zamanin.
It's a great achievement for us.
An zaƙulo manoman da za su amfana da wannan karamci daga mazaɓu 147 da ake da su a faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.